أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako ma, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim shi zai jagoranci shirin, sai kuma Sheikh Harun Abdulsalam da shine malamin da yake mana bayani a cikinsa. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, sannun ku da zuwa. Kamar yadda aka saba, masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi takaitacce. Wato idan ba a manta ba, wannan shiri na Magada Annaba yana zuwa ne kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, kuma malam yana mana bayani akan abin da ya shafi wato imamanci a cikin Alkur'ani, inda malam ya kawo mana ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma har muka gangaro kan ayatu tathhir, wato inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. To a nan ne lokaci ya mana halin sa, yanzu za mu kuma ga malam domin mu dora a inda muka tsaya. Akramakallah, makon da ya gabata muna cikin wannan aya ne, to ayatul tathhir, sai lokaci ya mana halin sa. Yanzu za mu so mu tashi kenan daga inda.
Insha Allah.
Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am. Na'am.
A daidai lokacin da muke ba da ansa game da shubha ko kuma ishkal wanda waɗanda ba su kan tafarkin makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam suke bijirwa da shi game da al'amarin imamanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suna cewa imamanci baya da asali a cikin Alkur'ani.
Cikin Alkur'ani, na'am.
Kuma bayanai sun gabata game da ansan wannan ishkalikin ko kuma wannan shubha ɗin kan cewa lallai imamanci yana da asali a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Kuma lallai Alkur'ani mai girma yana shiryarwa zuwa ga imamanci, na musamman imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, tunda ishkalin su ya ɗoru akan wannan ne.
Alaihim salam. Na'am.
Kasantuwan makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ta tayi akan i'tiqadi da imamanci a kasancewan shi asali daga cikin usuluddin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suna mutalaba kenan, suna neman dalili na cewa in har wannan imamancin da kuka ce asali ne cikin usuluddin, shi yana da asali a cikin Alkur'ani ko baya da?
Na'am.
Kenan in bai da asali a cikin Alkur'ani, bai cancanta ya zamanto ba kenan asali na aƙida.
Na'am.
To mun bijiro da ayoyi daban-daban wanda ta hanyar su mun tabbatar da imama amma wadda ta shahi annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma manzanni da ma a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, wanda muna iya ganin akwai ayoyi da suka sarraha kai tsaye game da abin da ya shahi sunayen imamai, kamar ayar da ta yi ishara game da imamancin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma ta yi bayanin wasu sharuɗa masu muhimmanci cikin al'amarin imamanci wanda mun ishara kansu.
Na'am.
Saboda haka wannan shubhan bai samun shiga, kuma wannan ishkalin baya da mahalli, saboda akwai ayoyi da daman gaske wanda suka yi ishara ko kai tsaye a game da abin da ya shahi imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, ko ma da isharori da kuma muwasafat na su a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, wanda kuma a lokaci guda yanda Alkur'ani yake shiryarwa ya zuwa ga imamanci, haka nan kuma yana shiryarwa zuwa ga sunna, kuma sunna tana shiryarwa zuwa ga imamanci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato Allah subhanahu wata'ala shine ya bayanin imamanci, asalin imamanci, Kuma ya nuna shi yake ayyana imami, shi yake sanya imami. Mun ce wannan baya da bambanci da al'amarin ayyana annabci ko manzanci. A aƙidar madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam, yanda mutane ba su iya su zaɓi annabi, kuma ba su iya su zaɓi manzo, haka nan kuma ba su iya su zaɓi imami. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ayyana annabawansa da manzanninsa, haka kuma yake ayyana a'imma.
Imamai. Na'am.
Kenan al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba al'amari ba ne na mutane.
Na'am. Na'am.
Balantana mutane su zo su duba misali su ce wane ne ya kamata su ɗauka a matsayin imami su bi shi, ko ya kamata su zaɓa, kuma wani ya hau da ƙarhi ko abin da ya kama da haka nan, duk ba sha'aninsu ba ne wannan. Al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ayyanawa.
Na'am.
Kuma duk mun ga wannan a cikin ayoyin da muka yi ishara a kansu.
Na'am.
Kuma alhamdulillah muna iya ganin abin da madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam ta tai a kan shi a matsayin aƙida, don ta iya tabbatar da shi ta hanyar Alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba ma a cikin littattafansu ba kawai, a cikin littattafai na makaranta ta Ahlus Sunna wal Jama'a suna tabbatar da aƙidunsu a cikin wannan littattafai ɗin, wanda ke ƙara nuna ingancin wannan makaranta da kuma gaskiyan wannan makaranta da kuma dacewan wannan makaranta ɗin da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata.
Na'am. Na'am.
Kenan wannan ne idan za mu koma ma Alkur'ani mai girma za mu ga akwai ayoyi da dama kamar yadda muka yi ishara. Kuma banda ayoyin Alkur'ani masu girma akwai hadisai. Tunda wasu ayoyin ba mu iya mu tabbatar da imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam ta hanyar su kai tsaye, matan idan za mu duba Alkur'anin shi kaɗai ƙashin kanshi.
Na'am. Na'am. Na'am, sai an haɗa da hadisai to wato.
Dole muna buƙatar mu koma zuwa ga wasu hadisai wanda su za su yi sharhin wannan ayoyin kuma su yi bayanin wannan ayoyin.
Hadisai na manzon Allah. Na'am. Na'am.
Kuma wannan shine dama abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna, shi manzo dama yana bayyana wa mutane abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma mutane.
Na'am. Na'am.
Kenan daurƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin al'umma shine bayyana mata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Saboda haka in wani ya ce misali shi yana neman dalili ne kaɗai a cikin Alkur'ani, in bai zo cikin Alkur'ani ba saboda haka bai yarda da shi ba, to sai mu ce masa musuluncin shi naƙis ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda musulunci ba Alkur'ani ba ne kawai.
Na'am.
Musulunci akwai Alkur'ani, na'am, shine masdar na farko na addinin musulunci.
Na'am.
Banda wannan kuma akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Wato ita sunna ita ce take tabbatar da wato ma'ana kamar zancen maza take bayanin.
Na'am. Take bayanin shi wannan asalin, musamman wuraren da suke da bayanai wanda suke a dunƙule, za ka samu sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake fayyacewa, ko kuma wuraren da asasin Alkur'ani bai ishara gare su ba kai tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana bayani kan waɗannan al'amura ɗin, kuma muradin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am. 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 Sai ya bayani. Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan bayan da za a ce misali wani ya wadatu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kawai shi Alkur'ani, ko in dai abin bai zo Alkur'ani ba saboda haka abin ba addini ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan kawai. Na'am.
Wannan kenan in har mutum zai yi tunani irin haka, zai lizimta masa kenan ya bar addinin gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda addinin ba abu guda ba ne. Shi yasa muke ganin kuskuren waɗanda suke ganin su Alkur'ani kawai.
Na'am.
Saboda ba su iya su fahimci addini ta hanyar Alkur'ani kaɗai.
Bayan kuma ayoyi sun yi maganganu akan cewa Allah ta'ala ya saukar da shi wannan Alƙur'ani domin manzo Allah ya musu bayani a gare shi, ya bayyana musu.
Na'am. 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 Ya bayyana musu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu.
Eh, eh, eh.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala biyayya ga manzo ya ishara kan wannan, kamar da muka gani cikin aya ulul amr kan cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum.
Na'am. Wa ati'u rasula amri minkum.
Kaga kenan ana maganan biyayya, dole ya zamanto kenan akwai kenan an san bayanan shi wanda ya kamata kenan ya wajaba ya zamanto an bi.
Na'am.
Kenan bayan za mutum ya wadatu da sunnan Annabi, haka nan ma bai yiwuwa ya wadatu da a'imma da kuma wasiyai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani kuma ya mai da al'umma shi zuwa gare su a bayan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kenan dole yana buƙatuwa zuwa gare su.
Na'am.
Wani lokaci baka iya ka fahimci Alkur'anin, sannan kuma baka iya ka fahimci sunna ɗin, dole kana buƙatan wanda zai maka bayanin su.
Na'am.
A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake bayanin game da abin da ya shahi Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani da abin da Alkur'ani ya kunsa na hikimomi da asrar da dukkan dai ma'arif da kuma ulum na Alkur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake bayanin su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Hakanan kuma abin da ya shige mutane duhu game da abin da ya shahi sunnan shi, maganganun shi, ayyukan shi, takrirat shi akan maganganu da kuma ayyuka, don shi yake bayani.
Na'am. Na'am.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dole ana buƙatan wani irin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda zai yi wannan bayanin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan shine hikiman samuwan a'imma da kuma wasiyai bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, domin ya zamanto kenan sun ci gaba da wannan wazifa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam na bayanin addini.
Alaihi wasallam. Na'am. Alaihi wasallam.
Kuma ya zamanto sun ba shi wannan addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, sun ba shi kariya na musamman domin kada ya zamanto mutane sun harrafa shi daga asalin shi ko kuma sun shigar da abin da babu shi a cikin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hakan duk wannan yana nuna mana kenan bayan da za a mutum ya ce shi ya wadatu. Misali wanda suka tai kan tunanin cewa hasbuna kitabullah, kan bayani ya gabata lokacin muna bayanin annabci kan halifa na biyu, yana ishara kan wannan magana inda yake kore an san abin nan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Yana cewa Ƙur'ani ya ishe mu kaɗai.
Na'am, bai yiwu aka fahimci addini ta hanyar Alkur'ani shi kadai. Dole kana buƙatan bayanin Annabi.
Na'am.
Kuma shi wannan annabin wa ma yantiqu anil hawa.
Na'am. In huwa illa wahayin yuha.
Na'am, na'am, duk abin da yake faɗa da abin da yake yi wahayi ne, bai sa ma Alkur'ani ba.
Na'am.
Wannan na'am, wannan shine ma asalin abin da muke bayani kan shi, kan cewa misali a fahimci cewa duk lokacin da mutum ya zama ma'asumi, to dole ne ya zamanto kenan ya zama wajibi a bi shi.
Wato baya faɗin abu da son zuciyarsa. Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, ya zama wajibi a bi shi saboda bin shi bin Allah ne.
Na'am.
Bai sa'a ma Allah subhanahu wata'ala, kuma kan wannan asasan shi kan kansa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta a bi shi saboda bai sa'a ma Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar.
Dun tasarrufat ɗin shi suna kasancewa a cikin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am.
Kenan ta nan wurin ya zama wajibi a bi shi. Kenan bayan da za a mutum ya ce shi ya wadatu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce shi Alkur'ani kadai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke saboda haka kenan wannan iskalin da suke zuwa da shi kan cewa dole sai abu ya zo a Alkur'ani, shi wannan maganan bai ma taso ba in dai addinin Musulunci suke so su yi.
Na'am. Na'am.
Saboda addinin Musulunci bai taƙaita ba a cikin Alkur'ani mai girma kadai. Dole akwai bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam su za su taimaka ya zamanto mutum ya fahimci Alkur'ani.
Na'am. Na'am.
To kenan inda Alkur'ani yake shiryarwa zuwa ga imamanci ta hanyar ayoyin da muka gani muka karanta zama wanda suka gabata, haka nan kuma yake shiryarwa zuwa ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Hakanan kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shiryarwa ya zuwa ga imamanci.
Na'am. Na'am.
To shi yasa madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam suna amfani da ayoyin Alkur'ani da yawa wurin bayyana hakikanin imamanci da kuma sauran aƙidunsu.
Na'am.
Hakanan suna koma ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma bayanai na su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam wurin bayanin shi addinin da kuma fahimtar da mutane shi wannan addinin.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
Na'am, wani lokaci wani zai iya cewa misali menene matsalan wani ya zama khalifa, wani ya hau kan ragaman khalifanci kuma ya tayar da al'amura, to sai me? Sai mu ce masa eh, ya yi haka nan, amma ba shi yake nuna ba abin da ya yi daidai ne.
Gaskiya ne.
Babu dalili a kan shi. Shi ana magana akan inganci da rashin inganci, ko ana magana akan gaskiya da kuma ɓata.
Na'am.
Bai yiwuwa ka ce abu guda ne.
Na'am.
Ana maganar misali marja'iyya na addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na su wane ne?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Su wane ne za ka bi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ka samu tsira duniyanka da lahira?
Na'am.
Nan ne magana take.
Ce hadis, babu hadisi guda ɗaya ko da mai rauni ne wanda ya nuna cewar bayan manzon Allah khalifa Abubakar ne zai gaje shi.
Eh, na'am, ko
Eh, ko Umar.
ya wajaba a bi shi misali.
Na'am.
Eh, babu.
Amma ga hadisai nan mutawatirai wanda an rawaito su ga sunan sahihai bujuju akan cewar Imam Ali shine halifan manzo.
Na'am, da kuma ayoyin Alkur'ani. Na'am. Sosai.
To kaga kenan wannan zai kasance kenan kawai mutum ya bi son ran shi.
Na'am.
Tunda duk abin da mutum zai bi ba akan asasan dalili ba, kenan kawai son rai ne.
Na'am.
Amma duk abin da mutum zai bi akan asasan dalili wanda ya inganta, zai kasance neman gaskiya ne kuma hakan shi ya dace.
Na'am. Na'am.
Saboda haka su abin da madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam take bayani akan shi shine kan cewa in har kana son ka addinanto da addini na gaskiya a bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zamanto ka karɓi addini a tushen shi, a asalin shi, a inda ya dace.
Na'am. Na'am.
Dole kana buƙatan ka koma ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka kauce musu ka koma ma wasu, to ba ka yi abin da ba a umarce ka ba.
Na'am.
Kuma lalle hanyar da zaka, abin da za ka je ka tarar nan wurin ba zai kasance ba kenan shari'a gaba ɗayansa.
Na'am.
Na'am, kana iya samun wani abu wanda zai yi daidai da shari'a, amma ba za ka samu shari'an ba gaba ɗaya yanda yake kuma yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata.
Na'am. Na'am.
Sannan duk yanda aka yi kasa ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda ba a umarce ka da wannan ba.
Na'am.
Ga wanda aka ce ka bi, sai zamanto ka je ka bi wasu mutane nan daban.
Akramakallahu, shi yasa muke ake ta badan badama yanzu a duniya din.
Na'am.
Tun farko an hana a yi abin da ya kamata, an ƙi abu umarnin manzon Allah da abin da umarnin manzo ya so a bi.
Shine sosai. Na'am. Asalin abin da ya kawo matsala wannan ne. Tunda in an riga an shakhasa ga waɗanda za a bi, sai ya zamanto ba su aka bi ba, aka bi wasu daban.
Na'am. Na'am.
Kuma aka tayi akan wannan shekaru da shekaru. Dole a samu matsala saboda su wanda aka bi ba su san hakikanin abin da Annabi ya zo da shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda su Ahlul Bait, a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam sun yi kowa sanin abin da Annabi ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Sun yi kowa sanin wannan musuluncin. Kuma yanda Annabi zai yi bayanin wannan musuluncin haka za su yi bayanin shi.
Gaskiya ne.
Saboda ilimin su abu guda ne, haske guda ne.
Na'am.
Kenan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan sa wannan su ne za a koma ma.
Na'am.
Da dalilin hadith thaqalain.
Na'am.
Inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada.
Lan tadillu abadi.
Kenan su wannan thaqalain guda biyu, kitab Allah wa itrati, Alqur'ani da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne ya kamata ya zamanto kenan an yi tamassuki da su domin ya zamanto an samu tsira.
Gidana. Alaihi wasallam. Na'am.
Rashin tamassuki da su kuma zai kai mutum ga ɓata.
Subhanallah.
Da lan tadillu ba. Wato ba za ku taɓa ɓace amma daman kun yi tamassuki da su. Kenan in ba ku yi tamassuki da su ba, inda ake fahimta shine kenan zai kasance kenan kun samu kanku cikin ɓata.
Na'am.
Ba shakka.
Gaskiya ne.
Kenan dole yana buƙatar ya zamanto mun fahimci wannan. Ya zamanto addini ya zamanto mutum ya karɓe shi a asalin yanda yake da kuma yanda aka buƙata, ba yanda ya afku ba. Kenan wanda zai zo ce maka koma menene dai abin da yake afkuwa ya afku kawai shi kenan.
Na'am.
Wannan ya nuna kenan mutum bai damu da addinin shi ba.
Na'am.
Abin da ya kamata mutum ya bincika shine wa ya kamata a bi. Ya zamanto wane ne aka ce al'umma ta koma ma a bayan Annabi. Nan magana take, ba wane ne ba ya kasance bayan Annabi koma ta wani hali ne.
Akramakallahu.
Ya dace ko bai dace ba.
Mutane za su iya ganin misali guda ɗaya tallin tal tilo ɗaya a duniya, wata ƙasa guda ɗaya da ta yi riƙo da iyalan manzon Allah da Alƙur'ani. Yanzu ga ta nan ta gagari duniya, duniya ta taso su a gaba. Yanzu misali abubuwan da suka faru 'yan kwanakin baya da Amerika ta kai wa wani babban kwamanda na Iran hari.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaga ai su suka zo suka ji kunya sakamakon wannan abin da suka yi, an zo an ragargaje su, an kashe musu sojoji.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duniya ce gaba ɗaya ta haɗu akan Iran, to kuma ta kasa samun nasara saboda wannan tamassukin da ta yi.
Na'am. Sosai. Ba shakka wannan yana da hannu sosai cikin wannan nasarorin da ake samu.
Ita kaɗai ce. Sosai sosai.
Musamman ma yanzu ana bukukuwan nasara na bin tunawa da nasara shekara na 41 kenan bayan juyin juya hali.
Na'am. Na'am.
To lallai ba shakka abin da kuka ishara kan shi wannan yana da tasiri sosan gaske. Ma daman aƙidanka ya inganta, to duk abin da za ka ɗora a kan shi zai kasance kenan Allah ta'ala yana goyon bayan shi.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma shi ne abin da hadisin a'imma guda 12 ya ishara kan shi kan cewa shi wannan addinin ba zai gushe ba cikin izzan shi, cikin ɗaukakan shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cikin buwayan shi. Ma daman a'imma guda 12 suka yi jagoranci a kan shi.
Allahu akbar. Na'am. Wato wannan tamassaktum din.
Ma daman kun yi tamassuki da Alkur'ani da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kuna kan shari'a.
Na'am.
Ma daman kuna kan shari'a, Allah ta'ala yana tare da masu shari'a.
Na'am.
Kuma Allah ta'ala na goyon bayan su, kuma Allah yana musu difa'i.
Na'am.
Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah ta'ala yana tare da su. Saboda haka wannan shi ke da muhimmanci.
Allahu akbar.
In dai musulmi sun ga kaskanci a cikin rayuwarsu, to musulunci bai gaji wannan ba. Ya kamata su bincika ayyukansu ne.
Na'am.
Ko al-islam ya alu wala yu'la alai, gwargwadon hadisi.
Na'am.
Kenan duk inda musulmi sun ga kaskanci a cikin rayuwarsu, ya kamata su sa alaman tambaya.
Gaskiya ne.
Me yasa haka nan? Saboda musulunci bai gaji wannan ba.
Na'am.
Kenan ba shakka akwai inda suka kasa, akwai inda aka samu kuskure wanda dole ya kamata a bincika. Amma in ba haka nan ba, ma dama an yi imtisali da umarnin Allah subhanahu wataala, ma dama ana kan shari'a, to ko da yaushe ana tare da nasara. da izza da ɗaukaka.
Yanzu akan Da al'umma za su dawo kan tafarki na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, su yi riko da Alkur'ani da su wannan iyalan gidan manzo din, to da duk wannan fitintunan da ake fama da su a duniya, to da duk yanzu zai zama sai tarihi kenan.
Sosan gaske, Saboda wannan bin Alkur'ani da kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine abin da zai haɗa kan musulmi.
Na'am.
Shine zai mai da musulmi abu guda.
Na'am.
Lokacin da kuma suka zama abu guda, za su kasance kenan suna da ƙarfi.
Na'am.
A gani, saboda dama idan jayayya ya shigo tsakaninsu, kuma saɓani ya shigo tsakaninsu, kuma suka rarraba, to rauni ne za su yi. A lokacin za su kasance kenan loma mai sauƙi a cikin bakin maƙiyansu.
Na'am.
To kuma abin da muke iya gani yanzu kenan. Abin da yake mahuta shine zamanto kenan a koma ma wasiya Annabi sallallahu alaihi, a koma ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kamar yanzu misali, in abin a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ne ya tambaye musulmi misali me ya bar musu, me ya ansan da za su cewa?
Babu. Za su ce su riƙe Ƙur'ani ne kaɗai da kuma sahabbai, tunda bai ban musu ya ce su riƙe sahabbai ba.
Kenan dole suna buƙatar ansan da za su ba da ya zamanto ansan ya inganta.
Na'am.
Ba abin da suka samu kansu ba a kai. Misali, da yawa inda ake samun matsala shine mutum ya zauna misali yanda ya samu kanshi, yanda ya afku a cikin sha'anin addini, kan wannan zai taya kuma yana ganin wannan shine daidai. Ya kamata mutum ya bincike ne. Misali, mutum ya tashi cikin usra misali tana wani addini, sai zamanto kawai shi ma ya taklidi da wannan.
Gaskiya ne. Ma'ana in ya tashi cikin wani family kenan haka.
Wani family. Ko kuma ya tashi cikin wata bi'a, addinin da suke yi wani addini, sai zamanto shi ma kawai ya bi haka nan ba tare da tahqiqi ba. Kawai ya yi taklidi ne, ido ruhe.
Ba tare da ya bincike ya gano inda hanya take ba mai kyau.
Na'am. Wannan mutum zai samu kanshi cikin bata kuma cikin halaka cikin sauƙi. Ko misali mutum ya dubi aksariya ya ce mafi yawan mutane ga abin da suke yi, saboda haka ni ma na bi misali.
Na'am.
Bai tsaya ya haƙƙaƙa ya gani misali wannan abin da suke a kai shari'a ne, daidai ne, ba daidai ba ne, me dalilin shi, me ya inganta shi, duk bai damu ba. Irin wannan mutum zai samu kanshi cikin bata.
Subhanallah.
Saboda haka misali ba a iya gane shari'a ta hanyar yawan jama'a ko ta hanyar ka zo ka gaji abu misali a gidanku ko kuma a unguwanku ko kuma a jiharku ko a garinku, ka ce wannan abin shine shari'a tunda dai ka samu kanka a cikin wannan shine shari'a.
Ma'ana na taso na ga iyayena da kakannina suna abu kaza, don haka shi ma ni shi zan bi.
Na'am, shi ƙadiyar al'amarin addini da aƙida al'amari ne na nazari da kuma sa hankali da kuma bincike da kuma tahqiqi da bahasi ya zuwa ga abin da yake gaskiya, abin da yake shari'a.
Na'am. Na'am.
Kuma in dai kan asasan dalili da ya inganta ne ya kai ka ya zuwa gare shi, kai tamassuki da shi, to kana da uzuri a wurin Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Kenan wannan shine abin da ya kamata ya zamanto mutum ya lizimta.
Na'am.
Kenan idan za mu koma ma Alkur'ani, kamar da muka ishara bahasin mu kan muna tabbatar da cewa akwai imamanci cikin Alkur'ani. Kuma mutum ya zamanto shi asasan bai da ilimi kan wannan.
Na'am.
Ko kuma a'a, yana ta'assubanci ne misali, ya san da cewa akwai amma zai ce babu shi.
Na'am.
Saboda ya zamanto ya kare abin da yake a kai kuma ya hana wasu fahimtan abin da yake ƙiyayya da shi.
abin
Ko kuma misali shi bai da ilimi, ya rufe idon shi, ya bi abin da ya ji daga wasu malamai wanda su ba su tai akan wannan asasin ba. Kenan abin da ya kamata ya zamanto mutum ya buɗe idon shi kuma ya yi aiki da hankalin shi, ya iya sanin menene gaskiya. Na'am, kuma kamar da mun sha ishara kan wannan, wani lokaci bai yiwuwa ya zamanto mutum ya ce ya zauna haka nan shi ba zai karatu ba. Dole kana buƙatan kai karatu. Musamman mas'aloli wanda suke da wahala, mas'aloli na aƙida, yana buƙatan ya zamanto mutum ya san su kuma ya fahimce su ta hanyar ijtihadi da kuma ƙoƙari da nazari, ya zamanto ya kai ga yaƙini da kuma ilimi a cikinsu. Tun kai ya zamanto kawai ya isu da abin da zai ji. Kenan idan za mu koma ma Alkur'ani mai girma, za mu ga cewa lallai yana ishara kan imamanci kuma yana bayani game da imamanci. Hakanan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ɗaya daga cikin waɗannan ayoyin wanda za mu so ya zamanto kenan mun ishara a kanta, kamar yadda kuka yi bayani, ayat tathir. Me ake nufi da ayat tathir? Ayat tathir ita ce aya ta 33 a cikin Suratul Ahzab. Ita ma sura ta 33 ne a cikin jerin surar Alkur'ani. Tana maganan cewa innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Na'am.
Wannan aya, kamar yadda muka so mu ishara zaman da ya gabata kan cewa lalle tana ɗauke da bayanai da yawa kuma wanda suna fa'idantar da wannan bahasin da muke yi a kai game da sha'anin imamanci. Tana da matuƙan alaƙa da imamanci wanda muke magana a kansa, wato imamanci na Ahlul Bait alaihimus salam. Ta hanyar tana tabbatar mana da sifa mai matuƙan muhimmanci cikin sha'anin imamanci. Wannan ko shine isma. Wato tana, mun ce Imam a aƙida na madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam dole ya kasance ma'asumi. Kuma cikin aya ibtila, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi. Mun ce wannan aya la yanalu ahdi zalimin, duk wanda ya taɓa yin zalunci a cikin rayuwan shi, ko da so ɗaya ne, sawa'an ya zalunci kanshi ne ta hanyar zunubi, ko ya zalunci wani ne, ko ya yi shirka ne da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ba zai samu makamin imamanci ba.
Ko da ya tuba.
Na'am, ko da ya tuba. Dole kenan zai kasance shi wanda bai taɓa yin wannan ba a cikin rayuwar shi ba, bai taɓa wani nau'i na zalunci ba a cikin rayuwar shi ne zai cancanci imamanci. Mun ce wannan yana dalili ne akan abin da madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam ta akan shi na cewa Imam dole ya kasance ma'asumi. To wannan aya ta tathir ita ma tana tabbatar da wannan sifa din na cewa a'imma dole su kasance masumai. Kuma sifa ce mai muhimmanci kamar da muka gani har cikin annabci, cikin imamanci ma sifa ta isma sharaɗi ce, sifa ce mai matuƙar muhimmanci wanda kanta ne dukkan sauran mas'aloli suke biyowa, kamar na misali sha'anin ilimi da kuma sha'anin wajabcin biyayya ga su masumai alaihi wassalam, don kan akan asasan wannan sifa ɗin ne na isma.
Na akramakallah, za mu ɗan dakatar da ku anan domin za mu je hutu haka mu ɗan sarara, idan mun dawo kuma sai mu ɗora a inda muka tsaya. Allah ya saka alkhairi. Masu kallon mu, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da akan abubuwan da muke ji a daga bakin su malam. Za mu je hutu, lokaci yayi, idan mun dawo za mu ƙara koma ga malam domin ci gaba da inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je, kuma mun ɗan sarara, yanzu za mu koma ga malam a inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, muna magana ne akan ayat tathhir, wato ayat da take magana akan a'imma Ahlul Bait alaihim salam. Za mu koma ga malam domin ci gaba a inda muka tsaya.
Akramakallah, muna magana akan innama yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Na'am. Tathira.
Na'am.
Ahsant. Lalle haka ne, kuma kamar yadda muka yi ishara mun ce wannan aya tana daga cikin ayoyi masu muhimmanci sosan gaske a babin abin da muke magana a kan shi game da imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Salatu wassalam.
Shine tana bayanin sifa mai matuƙar muhimmanci cikin sha'anin imamanci. Ita ce sifa ta isma. Tana tabbatar da cewa su waɗannan Ahlul Bait su mutane ne wanda suka kasance kenan tsarkakakku, waɗanda ba su da wani datti. Waɗannan masumai ne, sun tsarkaka daga dukkan wani zunubi. Sawa'an ya kasance zunubi ne wanda yake ƙarami ko babba ko shirk. Sun tsarkaka daga wannan. Duk wani ƙazanta Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su daga wannan. Wannan kuma a lokaci guda shine yake wajabta a bi su. Kan muka ishara kan cewa wani zai iya tambayan kanshi ta ina ne wannan ayan kenan take magana game da sha'anin imamanci ko take ishara game da sha'anin imamanci. Mu ce ta hanyar isman da take tabbatarwa ga su Ahlul Bait alaihi wassalam.
Salatu wassalam. Na'am.
Wannan kuma shine yake nuna wajabcin biyayya gare su da kuma dacewansu na kasancewa jagorori wanda ya zama wajibi a bi. To wannan aya din za ka samu akwai manganu da yawa a kanta. Ɓangaren malaman tafsiri, sawa'an ɓangaren madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam ne ko kuma madrasa ta Ahlus Sunna. Malaman tafsiri sun yi bayanai daban-daban. Wani lokaci suna mana ishkal kan cewa muna cewa ayatu tathhir ai ba aya ba ce, wata juz'i ce cikin aya. Saboda aya ta fara da wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna as-salata wa atina zakata wa atina Allah wa Rasula.
wa atina Allah wa rasulahu.
Sannan inna ma yuridullah. Kenan suna son su ce misali su sun san Alkur'ani, wanda suke wannan ishkalin cewa su wannan asasan ba aya ba ce,
Wani yanki ne.
wani yanki ne na aya. Saboda haka a daina cewa ayatu tathhir. To amma abin mamaki shine duk malaman sunna wanda suke malaman tafsiri wanda suke bayanin wannan aya din da muke magana sun yi tafsirinta a matsayin aya.
Okay, hatta malaman sunna din.
Eh, za su kawo aya inna ma yuridullah. A tafasir ɗinsu haka za ka samu. Kaman ba su yi mu'amala da ita ba kaman wata yanki daga cikin farkon wannan Aya ɗin ta 33.
aya ɗin.
Wanda ya nuna kenan aya ce mai zaman kanta. Kuma akwai bahasi wanda malamai suka bijiro da shi game da abin da ya shahi siyaƙ ɗin wannan aya. Kasantuwan tun daga aya ta 28 har ya zuwa aya ta 34, wanda ake mukhataba da su a cikin wannan aya ɗin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kasantuwan wannan ayatu tathhir ta zo cikin waɗannan ayoyin gaba da baya, ma'ana sun sa ta tsakiya. Sai suka ɗauka kenan gwargwadon siyaƙ ɗin Alkur'ani da kuma kasantuwan shi hujja a mahangan su waɗannan malaman tafsiri. Saboda haka dole ya zamanto kenan ayat tathhir kan mata Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta sauka. Shi yasa akwai bahasi sosai game da wannan aya ɗin, wato asasan kalma ahlal bait da ta zo a cikin wannan aya ɗin, suwa ake nuhi. Wannan shine
Wato wasu sun ce kenan matan manzo ake nufi da ayatul tathhir ɗin kenan.
Saboda sai zamanto kenan wannan sabanin an same shi tsakanin madrasa ta Ahlul Bait da kuma madrasa ta Ahlus Sunna. Na'am, akwai wanda suke yin bahasi na adalci da kuma insafi da kuma tsayawa a cikin maudu'i da kuma bin ƙa'idodin ilimi da kuma istidlali. Suna faɗin maganganu wanda suna da fa'ida. Akwai waɗanda kuma suna aiki da ta'assubanci, ta aƙidansu ya yi galaba akan iliminsu na tafsiri.
Subhanallah. Eh, sun san gaskiya amma kuma
Saboda haka suna ƙoƙarin zamanto sun fassara Alkur'ani yadda zai daidai Da ra'ayinsu.
da ra'ayinsu.
Wannan kuma ba kawai malaman tafsiri ba, har malaman luga. Mutum zai muraja'an littattafai na luga, musamman ma'ajim, za ka samu su ma aƙidansu ya musu tasiri wurin fassara ma'anan Ahlul Bait. Shin su ake nufi da ahl? In aka ce Ahlul Bait, su ake nufi? Mata suna ciki, 'ya'ya suna ciki, ko duk kuma wanda yake intima'i zuwa ga aƙidan da mutum yake a kai, shi ma yana ciki. To za ka samu manganu daban-daban. Wasu za ka samu suna walwala junansu da kansu a madrasa guda. Yanzu ka duba wasu ɓangaren madrasa ta Ahlus Sunna, malamansu suna walwala junansu game da abin da ya shahi ma'anan Ahlul Bait, shin matan Annabi ake ne ko ba matan Annabi ba? Wasu na iya shiga ce ko ba su iya shiga? Me hakikanin ma'anan wannan kalma? Za ka samu wasu su kan kansu suna walwala kansu da kansu, ba ma ya zamanto maganan su ya karo da na wani ba. Ma'ana za su gaya magana wani wuri su ce kaza, wani wuri kuma su gaya wani magana wanda ya walwala wannan magana da suka faɗa, don kan ƙoƙarin ganin cewa an yi bayanin me ake nufi. Kuma duka abin yana da alaƙa ne da aƙida. Yana da alaƙa da aƙida. Kowa yana ganin misali in ya fassara ta wannan fassaran ya ta yi zama daidai da abin da wancan yake itikadi da shi, kamar ya tabbatar da aƙidan shi kenan. Saboda haka bari ya fassara yanda zai daidai da aƙidan shi. To amma abin da ya kamata shine zamanto mutum ya zamanto yana neman gaskiya ne, yana neman hakika ne, kuma yana aiki da ƙa'idodi na ilimi, kuma ya zamanto shi dalili da bahasi shine jagoran shi da tahqiq.
Akaramakallah, a cikin Alkur'ani akwai gurare daban-daban wanda manzo ya yi musu nuni da Ahlul Baitin, ai ba nan ne kaɗai ba. Ya bayyana musu, ya kirawo Imam Ali, ya kirawo Imam Hassan, Imam Husaini da Sayyida Fatima, duk ya haɗa su.
Na'am.
Gashi nan a cikin Alkur'ani.
Sosan gaske, saboda in mutum za mu duba akwai ƙara'in daban-daban, wato akwai wato kenan dalilai wanda za mu iya mu dogara da su wurin tabbatar da cewa suwa ake nuhi da Ahlul Bait a cikin wannan aya ɗin. Saboda in muka duba misali na farko, ayoyin Alkur'ani da suke bayani game da abin da ya shahi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin wannan sura ta Ahzab, ya yi magana akan buyut, watan gidaje, ko a ce ɗakuna misali, buyut. Amma cikin nan wurin sai ya magana bait, ya zo da ifrad. Zaga misali wa qarna fi buyutikunna. Ya maganan buyut.
Jam'i ne wannan.
Eh, ɗakuna na matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a tarihi bai tabbata ba kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗakin da ya keɓe makanshi. Ɗakin matan shi ne kawai adda kwai.
Na'am. Wato ba shi da irin wannan abin da ake cewa tiraka, wanda kawai ɗakinsa ne shi kaɗai wanda zai abin nan. Tarihi bai zo da wannan ba.
Na'am. Amma akwai gidan Fatima salamullahi alaiha da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam, wanda yake shi ma yana mujawara da wannan gidaje na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma kohon shi yake hitowa zuwa ga kohon masallaci. Wanda cikin hadisan da nan gaba mun samu taufiki za mu ishara kansu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya yi wata 6, wasu ce wata 8, gwargwadon riwayoyi, kan cewa duk lokacin da yake hitowa sallar asuba yana tsayawa nan wurin wannan kohon na wannan gida din na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yana cewa as-sala as-sala ahlal bait, innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum. Yana tabbaka wannan aya. Kuma manzon Allah, kamar da za mu gani nan gaba cikin riwayoyi, ya yi isharori daban-daban na ya tabbatar da cewa suwa ake nuyi da Ahlul Bait.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar ma yana ganin akwai waɗanda za su zo su yi ƙoƙarin su samar da su afkar da ruɗani cikin fahimtar wane ne Ahlul Bait cikin wannan aya ɗin.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ya ta'akkadawa da asalib daban-daban.
Na'am.
Misali wani lokaci za ga ya ɗauki mayahi misali ya ruhe,
Na'am.
ya ce misali waɗannan su ne Ahlul Bait, ya iyakance su.
Allahu akbar.
Kuma hamma wasu daga cikin matan shi su nemi suna shiga, ya zamanto ya ja wannan mayahin daga hannunsu ya ce a'a, Su suna na matsayinsu na matan annabi amma ba su cikin waɗanda wannan aya ɗin ta sauka a kansu.
Za su shiga. Ya ce su suna da wata falala daban tasu. Mm. Allahu akbar. Mm.
Wannan duk ƙara'in ne wanda suke nuna suwa ake nufi da Ahlul Bait.
Mm.
Wato ko da a ce misali za mu tsaya misali mu bahasin Alkur'ani ne zallan shi, kamar yadda wasu malamai suna ishara kan shi, wasu malamai ma na madrasa na Ahlul Bait alaihi salam suna cewa in har misali za mu tsaya ne mu ce aya kawai zamanto za mu duba ba tare da mun yi la'akari da asbabun nuzul ba ko kuma hadisai wanda suka yi bayanin wannan aya ɗin,
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
tana yi wa ya zamanto kenan ya zamanto mun kasa tabbatar da hakikatan su wane ne aya take nuhi.
Na'am. Su Ahlul Bait. Na'am.
Shi ma wannan bayani ne kuma ra'ayi ne, nazari ne.
Mm.
Kasantuwan cewa misali mun ce misali akwai dama'ir.
Na'am.
Ya ga misali daga wannan aya ta 28 za ka samu dama'ir da ayoyi suka yi amfani da su, za ga cewa na mu'annas ne.
Mm. Na'am. Na mata ne kenan.
Ka gani na mata ne.
Mm.
Amma da ya zo kan wannan aya ɗin sai ya zamanto dama'ir ɗin ya canza.
Na'am.
Kuma haka nan kuma jam na buyut shi ma ya dawo daga ya zama ifrad, yana da abin nan mufradin.
Mm. Na'am. Mm.
Kaman kenan ce misali ankum liyuzhiba ankum, bai ce ba an kunna.
Mm. Na'am, kaga ba jam'i ne na mata ba. Eh, jam'i ne na maza.
Kenan an samu wani canji. Misali wannan in za mu bahasin alkur'anance kenan, bai ce ba an kunna sai ce ankum.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Kuma wai ɗahira kuma.
Kuma sai ce wa yutahhirakum, bai ce wa yutahhirakunna ba misali.
Mm. Eh, na'am.
To kaga kenan wannan yake nuna an samu canji kenan akwai wani abu.
Na'am. Na'am.
Na'am, su wasu malaman suna bayani kan cewa eh haka ne, ko da an samu canji ɗin to ba shi yake nuni ba kenan an hidda matan annabi ciki, wasu ne kenan suka shiga.
Mm. Na'am. Mhm.
Kasantuwan misali ana iya cewa misali Imamu Ali ya shiga, Imamu Hassan ya shiga, Imam Hussein ya shiga.
Na'am. Mm. Mm.
Kenan an samu wannan duka zukur ne.
Na'am.
Kenan dama'ir na zukur da kuma na inas idan suka haɗu ana rinjayar da na maza.
Ya sai zai na maza akan na mata. Na'am.
Saboda haka akan wannan asasin ne kenan ba ka iya hidda matan annabi.
Na'am.
Wannan wasu malamai suna wannan bayanin, amma malamai na madrasa na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Mm. Na'am. Na'am.
To amma abin da muka ishara kan shi tun farko shine cewa bai yiwuwa ka ce kai addinin ka daga Alkur'ani kaɗai za ka ɗauke shi, ka ce ka ruhe ido game da abin da ya shafi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In kai haka nan kenan ka yi koyi da wanda suka tai akan cewa hasbuna kitaballah.
Mm. Na'am.
Wannan kuma ba shirya ba ne, ba shirya ba ne.
Na'am. Mm.
Saboda annabi ya bar mana Alkur'ani da kuma Ahlul Bait alaihi wassalam.
Insha Allah. Mm.
Saboda haka idan muka duba za mu ga kenan alkur'anance wannan abin da muke fahimta kenan. Amma mun koma ma sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa bayanin wani abu daban ne.
Na'am. Na'am.
Kuma in muka koma masirar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mu'amala da wannan aya ɗin, kuma ya kasance yana ɗabbaƙa ta, kuma yana fassara ta, kuma yana bayyana ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Za mu ga cewa dole ya zamanto kenan mun canza tunani, mun dawo akan abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimta kuma yake ƙoƙarin fahimtar da al'ummar shi game da wannan ayoyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Shi yasa bahasin siyaƙ a nan wurin, wannan shubha na siyaƙ na cewa tunda ana bayanin matan annabi ne wannan aya ta zo kenan kawai su ake ne, ko kuma dole ya zamanto ko da akwai wasu to matan annabi ba su hita ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan ba zai zama dalili ba, saboda Alkur'ani muna da misalsalai daban-daban wanda suka shaye sha'anin siyaƙ.
Mm. Na'am. Mm.
Wani lokaci misali aya zai iya zuwa misali cikin jerin wasu ayoyi, amma maudu'in da yake magana a kan shi daban, abin da wannan ayoyin suke magana a kan shi daban.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wani lokaci cikin aya kan kanta guda ana iya samun wasu Jumloli wanda suke bayanin wani abu daban, wasu jumloli suna bayanin wani abu daban, kamar da muka gani cikin wannan aya ta tathir.
Na'am.
To uwa uba, musamman idan muka ga cewa shi kan kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wata'ala ya kallafa ma bayanin shi wannan Alkur'ani din, shi kan kanshi ya fassara cewa ga abin da ake nufi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Na'am.
Kuma har ya kasance misali in muka dubi janibi abin da ya shahi waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa dole akwai matan annabi a ciki.
A ciki, na'am.
Wannan amma suna ƙoƙarin yi ma Shi'a ko kuma mabiya na madrasa na Ahlul Bait, suna ƙoƙarin tuhuman su kan cewa su ba su yarda da matan annabi ba, ko kuma suna zagin matan annabi, ko kuma suna la'antar matan annabi.
Mm. Mm. Ko kuma ma suna yi musu sharri, suna ce musu sun yi kaza, sun yi kaza.
Suna wal billah.
Mm.
Dan su ya zamanto sun kange mutane daga abin nan gaskiya.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma wannan usulubi wanda suka ɗauka a kodayaushe suna yi.
Mm.
Amma abin da ya kamata shine mutum ya zamanto yana da hankali, kuma ya sa hankalin shi gaba, kuma ya zamanto shi ɗan dalili ne, kuma ya zamanto yana bincike.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba kawai ya tsayu ba da abin da na'am malaman shi ne, yana ganin girman su kuma ya yarda da su.
Na'am.
Amma ya tabbata cewa cikin sha'anin addini ba duk abin da suka gaya masa ba zai zamanto kenan ya ruhe idon shi ya bi ko da babu dalili a kan shi.
Mm. Na'am. To, to akramakallah, zan ɗan dakatar da ku a nan, zan yi wata 'yar sanarwa taƙaitacciya haka insha Allah.
Kamar yanzu aka zo. Na'am. Okay. Na'am. Okay. To, insha Allah.
In nan dawo zan mu ɗora.
To, insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, wato da yake muna cikin watan da aka haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato ranar Juma'a idan Allah ta'ala ya kai mu akwai gagarumin maulidi da za a gabatar a wannan tasha taku mai farin jini, wato Alwilaya TV Hausa, kuma za a gabatar da shi ne ƙarfe 10:30 agogon Najeriya daidai wa daidai. Kuma mata ne za su gabatar da shi wannan shiri ɗin, zai ɗau kusan tsawon awa 2 ana kallonsa. Insha Allah kada ku kasance ya kasance ba kwa tare da mu, ku kasance tare da mu a ranar Juma'a ƙarfe 10:30 agogon Najeriya kenan insha Allah. Na'am. Kuma a kira waya a yi bajinta a taya Sayyida Zahra salamullahi alaiha zuwa duniya insha Allah. Akramakallahu, zan dawo gare ku domin mu ɗora akan inda muka tsaya.
Na'am. Insha Allah. To, madalla. Kenan kamar da na ishara misali mutum ya kamata ya sa hankalin shi ne, kuma ya kamata ya zamanto shi ɗan dalili ne, kuma dalili shine jagoran shi a ko da yaushe.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Za ka samu misali sai a ce su wane ne mabiya madrasa ta Ahlul Bait ko kuma su wane ne 'yan Shi'a, kamar ai sai a ce a masu zagin matan annabi ne, ko masu ɓatanci ga matan annabi, ko masu zagin sahabbai.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Shi kenan ta'arifin su kenan. Kan ba su da aiki wani aiki in ba wannan ba.
Subhanallah. Mm. Kuma mutane sai a yaudari mutane da wannan abubuwan da ake faɗa.
Kuma na'am. Eh, sai wani ce a to ai eh, na'am.
Kaga ji wannan yana la'anta, yana zagi, wannan yana ce kaza, wannan yana ce kaza. Mm, ba daɗin ji.
Eh, to tunda suna kaza kenan kawai a ba mutanen kaza. Ya kamata ka haƙƙaƙa wannan magana.
Mm. Mm.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Na'am, tana iya yiwuwa ya zamanto a kawo maka dalili ta hanyar wasu wanda suka wasu maganganu wanda su wannan na'am ka ɗauka kanta ai haka ne.
Mm. Sai ka ji ranka ya fusata, ka ji ba daɗi. Eh.
Misali wani daga cikin musulmi ya taya wani aiki wanda bai dace ba, sai a ce musuluncin ne ke da wannan matsala.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan ba a adalci ba.
Ba a yi adalci ba gaskiya.
Eh.
Kamar ga misali ma, kamar lokacin da manzo ya ce a kawo abin rubutu a rubuta abin da in an bi shi ba za a taɓa ɓata ba har abada.
Cikin na'am. Mm.
Umar ya ce hasbuna kitabullah. To kaga wannan wa za a bi? Misali in aka bi waɗannan kalmomin da ya faɗa wa manzo, to wa za a bi a wajen?
Na'am, na'am.
Kaga za a kwaye wa manzon Allah baya ne abu Umar, ko kuwa za a bi Umar abu manzon Allah?
Mm.
To wannan in mutum ya ji ya ransa ya sosu, kaga zai iya furta wata kalma wacce zai kasance cewar ba daɗi mutane.
Mm. Eh, eh, na'am. Eh, na'am.
To irin wannan ne su kuma suke ganin cewar ya kamata waɗannan mutanen ma jininsu ya halatta a ga bayansu, a kawar da su daga doron ƙasa, kada a ba su aure, kada a yi kaza kaza.
Eh. Eh. Mm. Eh, na'am. Shi, shi, shi ne kaga kenan cikin kowane al'umma ko kuma kowane jama'a ana iya samun wasu wanda ta wani dalili ko dalili ya inganta ko bai inganta ba ya zamanto sun sake hanya, sun yi wasu abubuwa wanda bai dace ba.
To kaga irin wannan. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ba adalci ba ne ya zamanto an jingina ma wannan makaranta ɗin abin da wasu afradu suke yi.
Na'am. Na'am.
Musamman ma idan muka yi la'akari da cewa akwai wasu mutane wanda an saye su ne misali, an yi amfani da su saboda su ƙara kawo ɓaraka a cikin al'ummar musulmi.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Suna ma Yahudawa aiki ne, kuma suna ma maƙiya addinin musulunci aiki ne.
Mm. Mm.
Sun sani ko ba su sani ba.
Gaskiya ne.
To wannan kuma ba abin da suke yi bai iya zamantowa hujja akan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, ya zamanto a ce ta wannan hanya A jingina musu abin da bai dace ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Na'am, abin da suke bayani game da abin da ya shafi abubuwan da suka afku a cikin tarihi.
Na'am.
Abubuwan da suka afku, misali wani ya yi aiki wanda yake ba daidai ba, an gaya. Wannan ba zagi ba ne.
Gaskiya ne.
Bayanin tarihi ne, kuma amfanin rubuta tarihi kenan. Tunda su wanda suka rubuta ba sun rubuta ba ne haka nan don ya saura a cikin littattafai. Saboda mutane su karanta su san me ya afku, kuma ya zamanto suna da matsaya game da wannan abin da ya afku. Ba kawai misali mutum ya karanta ba, ya karanta to ya ji abu kaza ya afku shikenan kawai. To me matsayinka game da wannan abin?
Gaskiya ne.
Misali wani abin cin mutunci ne misali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abin cin mutunci ne ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abin zalunci ne ga Annabi da iyalan gidansa. Ya kamata ya kasance kenan kana da matsaya game da wannan.
Na'am.
Dole ya zamanto kenan ka nuna matsayinka. Za ka kasance tare da Annabi ne da iyalan gidansa?
Na'am.
Ko za ka kasance tare da wanda suka zalunce su, suka ci mutuncinsu?
Gaskiya ne.
Wannan dole yana buƙatar ya zamanto kana da, ba ka iya cewa kana tare da su gaba ɗaya.
Ba zai yiwu ba.
Kamar da wasu ke ƙoƙarin sawwarawa, misali wani ya la'ance wani daga cikin magabata.
Na'am.
Wani ya kashe wani daga cikin magabata. Wani ya zalunci wani. Amma duk gaba ɗayansu kuma sai a ce radiyallahu anhu.
Allah ma ya musu albishir da aljanna.
Ko kuma don sadaka.
Ta kai kuma ɗan karan kaɗa miya, me naka a ciki?
To ka
Kai da ba kai da zunubi ya ma yawa a tattare da kai, waye kai, meye kai, ina matsayin kai, kai nasu da zaka dinga ambata wannan? Haka suke faɗa malam.
Wannan duk maganganu ne na ƙoƙarin ruhe haƙiƙa. Na ganin su kan kansu wannan mutanen da suke faɗin wannan abubuwan, in a ce wani abu ne wanda ya shafi shakhsiyarsu su kan kansu.
Na'am.
Game da sha'anin rayuwarsu ma kawai.
Na'am. Na duniya wadda suke
Na duniya ba su faɗi wannan maganan ba.
Na'am.
Amma game da sha'anin addini ne suke faɗin wannan magana.
Na'am, wato in wani abu ya same su a duniya, wani ya zo ya zalunce su misali, a ci mutuncinsu a abin nan, ba za su ce a rarrafe ba, kai kuma ka goya wancan baya wanda ya musu haka. Amma kuma sun ce a yi wa manzon Allah haka.
Wanda ma zai zo yana bayanin mazlumiyan shi, to shine nashi.
Subhanallah.
Saboda ya bayanin mazlumiyan shi. Wanda kuma bai bayanin mazlumiyan shi ba nashi ba ne.
Subhanallah.
Ka gani, a nan wurin ba za a ruhe ba saboda abin ya shahe shi.
Sai kuma shugaban halitta gaba ɗaya.
Amma sha'anin Annabi da iyalan gidansa zai ce a shi kenan kawai a ruhe, kuma wannan bai shahe ka ba, kai wane za ka yi magana cikin wannan abin?
Subhanallah.
Na'am, kai musulmi kuma kana da haƙƙin kai magana saboda an gadar maka da musulunci, kuma an gadar maka da tarihin musulunci.
Na'am.
Kana da hankali kuma kana da fahimta kuma kana da ilimi, kuma ya dace ya zamanto ka yi amfani da wannan hankalin naka da fahimtanka da iliminka wurin tantance su wane ne ma'abota gaskiya, ka kasance tare da su.
Gaskiya ne.
Su wane ne maɓannata, kai musu bara'a, ka bijire musu. Wannan shine abin da hankali yake iktida'i, kuma shine abin da hikima yake iktida'i, amma ba abin da suke ƙoƙarin yaɗawa ba na cewa misali ya zamanto kawai an yi shiru an ruhe.
Na'am.
To saboda haka idan muka koma ma bayanin da muke game da abin da ya shahi wannan aya ɗin,
Na'am.
Za ga cewa suna ƙoƙarin ya zamanto sun jingina ma'anan Ahlul Bait, ya zamanto ba ma suna son su sa iyalan an gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ba. Misali kaji suna maganan Imam Ali, ko kaji suna maganan Sayyida Fatima alaihi salam, ko kaji suna maganan Imam Hassan, ko kaji suna maganan Imam, ba ma su suke magana ba.
Na'am.
Asasan ba su maganan su. Za ka cewa suna ƙoƙarin su ɗabbaka ayan ne kan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan cewa iyalan gidan Annabi matan shi ake nuhi.
To fa.
Ya wani zai zo ce maka ba matan Annabi ake nuhi ba, alhali gashi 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 siyaka ɗin ayoyi ga inda ya nuna cikin wannan sura ɗin. Ba su son ana bayanin cewa wannan ayan kan iyalan gidan Annabi ta sauka.
Subhanallah, saboda tsabar ƙiyayya.
Don da kuma dalilai da addakwai da nasosi da addakwai. Amma suna rufe idon su kan wannan. Misali Annabi ya ce ku ba ku cikin waɗanda wannan aya ta sauka a kai. Kuma sun yarda cewa ba su cikin wannan aya ɗin, kuma ba su taɓa iddi'ai ba kan cewa su suna daga cikin wannan aya ɗin.
Na'am.
Kuma ba su taɓa iddi'ai cewa su ma'asumai ne ba.
Na'am.
Wanda wannan aya ɗin take tabbatarwa. Amma wani zai zo ya ce a su take nuhi.
Ikon Allah.
Kai kana cewa ba kanka aya ta sauka ba, kuma baka iddi'ayin wannan. Kuma abinda aya take nuna na cewa waɗanda aya ta sauka a kansu ma'asumai ne.
Na'am.
Kuma kai baka cewa kai ma'asumi ne. Amma wani can gehe Na'am.
Kuma aya tana nuna su ɗin tsarkakakku ne. Su kuma sun tabbata su ɗin suna da
Wa yutahhirakum tathira.
Na'am.
Saboda haka su zai ce a wannan Matan Annabi ake nufi.
Ikon Allah.
Su kan kansu ba su cewa ma'asumai ne. Su masu iddi'ayin cewa wannan aya ɗin tana da ikhtisasi ne da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da'awan cewa matan Annabi ma'asumai ne. Hakanan matan Annabi kan kansu ba su da'awan wannan. Na'am, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam suna da nasu ihtirami da girmamawa na musamman. Amma wannan aya ɗin da ake magana a kanta ba kansu ta sauka ba, saboda abubuwan da take tabbatarwa. Na'am, akwai bahasosi da yawa wanda aka yi musamman game da abin da ya shahi abubuwan da suka zo cikin wannan aya ɗin. Al misali, akwai bahasin irada wanda aka yi game da wannan aya ɗin, kamar inda ce inna ma yuridu Allahu. Shi wannan irada ta Allah subhanahu wata'ala wace irin irada ce? Ita ma tana taimakawa wurin haskaka ma'anan wannan aya kuma da tabbatar da cewa kan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sauka, ba kan matan shi ba. Kuma matan shi ba su da alaƙa da wannan aya ɗin, don da kuma ayat ta zo tsakiyar ayoyi da suke bayani game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce irada ta Allah subhanahu wata'ala ya kasu kashi biyu. Akwai irada tashri'iyya, akwai irada takwiniya. Wanne ne daga cikinsu cikin wannan aya ɗin? Malamanmu na madrasa na Ahlul Bait alaihi salam sun kan cewa irada Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya irada takwiniya ce, ba irada tashri'iyya ba ce. Menene bambanci tsakanin irada takwiniya da kuma irada tashri'iyya? Irada tashri'iyya ta shahi dukkan musulmi gaba ɗayansu, na farko da na ƙarshe, kan cewa Allah subhanahu wata'ala yana so daga gare su ya zamanto sun bi shi, sun bi shari'an shi, su bi umarnin shi kuma su nisanci hanin shi. Amma ba lalle ba ne ya zamanto wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya zamanto ya afku. Tunda waƙa ɗin musulmi na farko da na ƙarshe abin da yake nunawa shine cewa da yawa ba su bi Allah subhanahu wata'ala ba.
Subhanallah.
Kuma da yawa sun sa'a ma Allah subhanahu wata'ala. Kenan wannan irada ta shari'iyya tana iya ta haƙƙaƙa, tana iya yiwa kuma ba za ta haƙƙaƙa ba. Ba lalle ba ne zamanto ta tabbata, saboda mutane nan wurin suna da zaɓi. Wani zai iya zaɓe sabo, wani zai iya zaɓe biyayya ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Akramakallah, za mu ɗan dakata akan wato irada tashri'iyya ɗin nan.
Na'am, to insha Allah.
Yawa, sai ya zamanto maudu'i na gaba mun hau kan irada ta kauniyya in mun samu dama.
Insha Allah sai mun
Insha Allah. Muna ba da haƙuri dai saboda dakatar da ku da muka yi, ana nuna mu lokaci ya abin nan ne sosai.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wato masu kallon mu, kada a manta, muna ƙara yi muku tuni, idan Allah ta'ala ya kai mu ranar Juma'a akwai shirin maulidin Sayyida Fatimatu Zahra bintu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato wadda aka haifa ranar 20 ga watan Jimada Thani. To insha Allah Alwilaya TV Hausa ta tara muku shiri na musamman wadda za a yi ranar Juma'a ƙarfe 10 agogon Najeriya, ko ƙarfe 10:30 kenan agogon Najeriya. Wato insha Allah za a tabbatar da shi a nan wannan tasha taku, za a haska muku shi, kuma mata ne za su yi jawabi a cikin shirin. Kada a baku labari, ya kamata kowace mata da kowane namiji ya zo a yi musharaka da shi a wajen kallon shi wannan wato shiri na bikin maulidin Sayyida insha Allah. Kuma lokaci yayi, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi na takaitaccen hutu. Wato kafin mu tafi mun yi bayanin idan mun dawo za mu a buɗe layukan waya kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Kafin kiran waya za mu shiga saƙonninku da kuka aiko mana kai tsaye. Saƙo daga Maradiya ta ce, "Assalamu alaikum malam mai gabatarwa, daga Maradiya Sunusi Lagos. Alwilaya, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku sosai. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya." To Malama Maradiya, Mun gode. Sai sako da ya fito daga Umar Zubairu Saminaka, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa gare ku malam mai gabatarwa da Sheikh malam mai jawabi. Tambaya, ya matsayin iyayenmu da kakanninmu da suka mutu wannan ilimi na bin Ahlul Baiti alaihim salam bai zo musu ba, an zo musu da musulunci bin sarakuna kuma sun yi da ikhlasi? Daga Umar Zubair. A karan kallon, kun ji saƙon nan, kun ji wannan saƙon ku? To insha Allah. To Malam Umar Zubairu, malam zai baka amsa idan mun abin nan mun samu lokaci kenan. Saƙonmu na gaba ya fito daga, to wannan saƙo bai shafi mu kai tsaye ba. Saƙonmu na gaba shine ya fito daga wani bawan Allah, ya ce salamu alaikum, don Allah ku taimaka min da wannan waƙa. To shi waƙa yake buƙata a taimaka masa da ita wannan bawan Allah. To masu ba da waƙar za su baka in sun samu lokaci. Saƙonmu na gaba ya fito daga Larai Zaria, ta ce assalamu alaikum malam mai gabatarwa, ina muku fatan alkhairi da kai da malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon bin Ahlul Bait alaihim salam bil haqqi. Saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'idu Bumu Zaria, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha Sa'idu da mai jawabi Malam Harun, Allah ya biya, ina ƙara taya al'umma murnar maulidin fiyayyar halitta Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha, Allah ya kwato mana jagora hafizahullah, daga Sa'idu Bumu Zaria. To Malam Sa'idu, muna tare da Malam Kamaluddin akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, akaramakallah.
Malam Kamaluddin, ina gajiya, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Tun madalla, alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi ya rab, ilahi ya rab.
Allah ya ƙara ɗaukaka mana gidan wannan talabijin da ku Ma'aikata baki ɗaya.
Ilahi ya rab. Ilahi ya rab, muna jin daɗi mu ma sosai.
Isan man da saƙon gaisuwa ta kuma ga babban.
Na'am. Na'am. To malam yana ji. To madalla, muna godiya Malam Kamal.
To madalla, sai an jima, a tashi lafiya.
To madalla, to madalla, muna godiya. Na'am, muna tare da Malam Suleiman Kamaru akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Sulaimanu, barka da ƙoƙari.
Okay.
Barka da
So ainihi, hello.
Na'am, muna jin ka Malam Suleiman, barka da warhaka.
Ya muna godiya da ainihi wannan shirye-shiryen da kuke, kuma na da ɗan tambaya da nake so ne ma bakonmu.
Na'am, to masha Allah.
Masha Allah.
Na'am. Madalla, muna godiya mu ma.
Okay.
Na'am.
Ayatu tarhir da malai ke magana kan nan.
Na'am.
An yi alaikum salam.
Muna jin ka, kaɗan daure ka kashe tibin da take kusa da kai sai ka ji mu ta waya. Za.
Okay.
Na'am. Ci gaba.
Kamar ya ce ayatu tatahir ko da malam ke magana kai.
To malam da alama ta yanke wayarsa, amma muna tare da Jafar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Jafar, ana jin mu? Malam Jafar, ana jin mu? Wa alaikum salam Malam Jafar. To muna jin ka mu ma. Na'am. Muna jin ka malam. Na'am, ana jin mu? Salamu alaikum, ana jin mu? To muna tare da Alhaji Abba daga Kano. Salamu alaikum Alhaji Abba.
Allah ya mata barka dare.
Yauwa, barka ka dai Malam Abba. Ina gajiya, ya al'amura, ya yara, ya ɗalibai na?
Alhamdulillah, alhamdulillah malam. Ya ƙoƙari malam.
To alhamdulillah, da fatan kuna da lafiya.
Malam, isa mun da gaisuwa ta.
Na'am.
Zuwa wajen malam ne.
Na'am.
Kai malam duk ina gaishe ku.
Na'am.
Isa mun da gaisuwa ta malam.
To malam yana ji kuma yana amsa.
Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa.
To ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Godiya nake malam.
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi. Alhaji Abba, muna godiya.
Allah ya gaggauta kwato mana daga hannun azzalumai.
Ilahi. Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Ilahi ya Rabbi.
Godiya da wannan gudunmawoyi da ake bada.
Ilahi ya Rabbi, muna godiya.
Mun gode mana.
Muna godiya mu Alhaji Abba, madalla. Muna godiya. To masha Allah. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah ba suna, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum. Waye muke tare da shi?
Allah Haruna Bako.
Na'am. Wane ne?
Haruna Bako in gaske.
To Malam Haruna, bismillah, muna jinka.
Ya hidima, aiki?
Alhamdulillah.
Ya ina gaida malam ƙwarai ƙwarai, Allah ya saka muku kuma da alheri.
To ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Ya da sannan malamin ya yi maganan cewa jibiran Juma'a da ƙarfe 10:30.
10 zai zama 10:30 na safe.
na dare ko yawa?
Na safe, 10:30 na safe.
Ya yi, Allah ba mu taimako, Allah ya taimaka.
Ilahi ya Rabbi.
Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Ilahi ya Rabbi. To madalla, muna godiya mu ma. To masha Allah. To masha Allah. To akwai sako da ya shigo mana yanzu daga, to ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Gaskiya muna fahimtar karatuttukan da kuke mana akan Ahlul Baiti, da fatan Allah ya kwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai, daga Tasi'u Ya'u Husainawa, Kaduna, Najeriya. To masha Allah Malam Tasi'u. Saƙonmu na gaba ya fito daga Rabi'u Attau Muhammad Lawan, Atta'u kenan. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara malam ya karatu, a isar mana da gaisuwa wurin su malam, Allah ya kuma kwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai, Allah kuma ya ƙara wa malam ƙaunar Ahlul Baiti. Sako daga Rabi'u Muhammad Awwal Suleja. To Malam Rabi'u, muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi, kuma karatu alhamdulillah. Sai Mustapha Garba Konni ya ce assalamu alaikum. To Malam Alhaji Haruna Garba daga Nijar. To daga Cote d'Ivoire kenan, Abidjan. Salamu alaikum. Yawwa. Alhaji Haruna, muna jin ka.
Tare da fatan, tare da gaisuwa da fatan alkhairi.
To masha Allah, muna jin ka mu muna yi maka fatan alkhairi mu ma.
Insha Allah, saboda ni na ji daɗin wannan shirye-shirye naku, ina nan Abidjan.
Na'am.
Saboda haka ni kira ku in yi muku godiya, na ji daɗi.
To masha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah.
Abin da ke son ga muku kenan, na jin daɗin shirye-shiryen ku wallahi.
To alhamdulillah Alhaji Haruna, ma muna jin daɗi, muna farin ciki kuma da ku.
Insha Allah.
Muna alfahari da ku sosai.
Kwana biyu.
To madalla, mun gode. Allah ya ƙara muku albarka, mun gode mu ma. To saƙonmu daga Mustapha Garba Konni ce assalamu alaikum Malam Mustapha, a gaisa mini Malam Harun, Allah ya ƙara basira. Sako daga Mustapha Nijar Konni. To Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, mu ma muna jin daɗi da irinku. Saƙonmu na gaba ya fito daga Umar Usman, unguwar Sunusi, Kaduna, ya ce ina muku jinjina na irin wannan wayar mana da kai da waɗannan shirye-shirye da kuke gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To masha Allah, mu ma muna jin daɗi, muna godiya. Saƙonmu da ya fito yanzu daga, to muna tare da Abdulmalik akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan dare.
Yawwa, barka ka dai Malam Abdulmalik, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙarin, ya maulid kuma?
Alhamdulillah, ya ayyuka, da fatan kuna da lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am. Muna jin ka. Bismillah, muna jin ka.
Hello?
Yawwa, muna jin ka mu. Bismillah.
Nake ai samu da gaisuwa ta gurin malam.
To insha To insha Allah, malam yana ji.
Haruna Abdulsalam.
Malam yana amsa.
Muna godiya bisa ilmantar da mu kuke yi.
To masha Allah, eh. Masha Allah Kamal, muna jin daɗi mu ma. Sosai. To madalla. To sai to muna tare da Malam Ibrahim akan layi. Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara mana jinjina, Allah ya ƙara mana gidan rediyo jinjina don albarka Annabi da
To ilahi ya Rabbi.
Allah kuma ya ƙara musu ilimi da ɗaukaka.
Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya To Malam Haruna, muna godiya sosai.
Gode.
Mun gode.
Allah ya saka alheri.
Yauwa, to madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mutane dai suna ta fatan alkhairi da yi wa wannan gidan TV mai albarka wato addu'a da fatan alkhairi. To muna jin daɗi sosai da sosai, mu ma muna muku fatan alkhairi 'yan uwa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna tare da Malam Shu'aibu akan layi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Yauwa Malam Shu'aibu, muna jin ku. Ya gida, ya ayyuka?
Na'am.
Muka ce, na ce ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah, muna jin ka, bismillah.
To, na zo kenan na samu ana kan shirye-shirye, ina na ce bari in kira mu gaisa.
To masha Allah, mun ji daɗi mu ma sosai, mun gode kuma.
Wannan mun gode.
Yauwa, mun gode da wannan zumunci.
Amin summa.
To masha Allah, muna godiya. Na'am. A tashi lafiya. Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga Adamu Abdulrahman Zaria, ya ce assalamu alaikum. Daga Adamu Abdulrahman Zaria, ina taya al'ummar musulmin duniya, musamman mabiya Ahlul Baiti, murnar haihuwar Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha. Muna tare da Ahmad Caji ya wuri akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau Malam Ahmad, ya ayyuka?
Malam, ya ƙoƙari? Ina gaida Malam Abdulrahman, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, da kai kuma mai gabatarwa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am, to masha Allah.
Da fatan alkhairi ga malam.
Na'am, masha Allah.
Malam Zakzaky Allama, Allah ta'ala ya kara mai lafiya, ya kwato mana shi hannun waɗannan azalumai.
Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Malama Zina Umma Shuhada'u, Allah ta'ala ya ainihin ba ta lafiya, da ɗan uwan da aka kakkama aka kai gidan yari, da wanda ba su lafiya da wanda ke da lafiya, Allah ya kwato mana su alfarma annabi, su wanda ba su lafiya kuma Allah ya ba su lafiya.
Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Ina gaida Kabiru ana haka da Muktar da sauran duk yan uwa masu kira, Allah ya saka musu da alkhairi.
To masha Allah, muna godiya mu.
Ma'aikatan Alwilaya gaba ɗaya, ubangijin Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da ainihin mafificin alkhairi, alfarma annabi da ahal baiti.
To ilahi ya Rabbi, muna godiya.
Muna fatan alkhairi a gare ku da dukkanin yan uwa gaba ɗaya.
Na'am, masha Allah.
Insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, mu ma muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Saƙonmu na gaba ya fito daga Tukur Zaria, Ahmad Tukur Zaria, ya ce salamu alaikum daga Ahmad Tukur Zaria Alhazawa, ina miƙa godiya ga babban bako, kuma Allah ya saka da alkhairi da irin wannan karatu da kuke bamu, kuma Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoranmu, daga Ahmad Tukur Alhazawa. To masha Allah, Malam Ahmad Tukur Alhazawa. To saƙonmu na gaba ya fito daga Amir Usman, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara ɗaukaka, don Allah a taimaka mana da linkin ɗinku. To masha Allah, Malam Abubakar ne akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da dare.
Yawwa, barka ka dai Malam Abubakar, ina gajiya?
Alhamdulillah, an wuni lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Na'am, bismillah ku. Bismillah, bismillah Malam Abubakar, ci gaba, muna jin ka. To da alamar wayarsa ta katse Malam Abubakar, da fatan zai sake dawowa. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Sa'idu Bomuzari, ya ce assalamu Malam Mustapha Sa'id. To Malam Akil ne akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Malam Akil, barka da ƙoƙari.
Kana lafiya?
Yawwa, ina gajiya, ya al'amura?
Alhamdulillah.
To malam, muna jin ka, bismillah.
To, ina da yawa bako.
Masha Allah.
Na masha Allah.
Salam.
Na'am, muna jin ka, bismillah.
To, na kira ni domin taya ku ne sai yau.
Na'am.
Madalla.
Kuma ina wa bako barka zuwa.
Na'am.
Barka.
To masha Allah, barka ka dai.
Allah ya saka alheri.
Na'am. To masha Allah, to da alamar dai fatan alkhairi yake tayawa sosai da sosai.
Allah ya saka alheri.
Saƙonmu na gaba da ya fito daga Sa'id Bomo Zaria yana tambaya ne wai ƙarfe 10:30 ne na AM na safe kenan ko kuma na dare? To mun ba da saƙon, ba shi dai amsa na dare ne. Na'am. Wato masu kallon mu, idan ba a manta ba, muna ta sanarwa dai maulidin Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha, wadda zai zo muku a wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Idan Allah ta'ala ya kai mu ranar Juma'a ƙarfe 10:30 agogon Najeriya na safe, za a gabatar da shi wannan maulidi ɗin, kuma mata ne za su gabatar da shirin insha Allah. To muna tare da Abdul Qahar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya shiga ta mana.
Malam, barka, barka da ƙoƙari, ina gajiya?
Malam, Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka muku alkhairi malam.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Allah ya kwato wanda shugaban mu da farman Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Na'am.
Allah ya tabbatar da alkhairi ma, Allah ya saka muku alkhairi, muna karuwa matuƙar gaske.
To masha Allah, muna jin daɗi mu ma sosai.
Allah ya saka alheri.
To masha Allah, muna godiya. To akramakallah, ko za mu ɗan baku lokaci ya kasance su masu waya ɗin an ɗan dakata 'yan amsa mai tambayan nan da wannan malamin ya turo game da batun cewar iyayenmu wato sun taso ba su bi wannan hanya ba ta tafarki, to kuma ya za su kasance?
Kamar akwai tambaya ko?
To za mu ji daga gare ku.
Shi wannan lalle abin nan tambaya ne wanda yana bijirwa ga duk wanda ya fahimci wannan tafarki na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Tunanin da zai zo masa kan cewa to ya waɗanda suka gabata, iyaye da kakanni, kuma abokanai, dangi da sauransu, ba san wannan hanya ɗin ba, ya al'amarin zai kasance?
Na'am.
Shine ba zai kasance kenan akan asasin hujjan da ya zo ma mutum. Da Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ma mutum azaba ba ba tare da Hujja ta zo masa ba.
hujja ta zo masa ba. Na'am.
Kenan akan wannan asasin shine za a duba misali shin saƙon Ahlul Bait alaihi wassalam ya kai gare su ko bai kai gare su ba.
Na'am.
Ya suka yi mu'amala da shi. Wannan shine.
Na'am.
Kenan idan saƙo ya kai ga mutum ko mutum ya fahimce shi ya bijire masa, to lallai bai da uzuri ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma in asasan saƙo bai isa gare shi ba, kuma ya rayu ya yi addini iya gwargwadon fahimtansa, wannan yana da uzuri.
Na'am. Yana da uzuri a wajen Allah.
Na'am. Kaman jahili za mu iya gani akwai jahili wanda yake ƙasir, akwai jahili wanda yake muƙassir.
Na'am.
Shi jahili wanda yake ƙasir zai kasance kenan yana da uzuri, wanda shi bai sani ba kuma ba wani hanyar da zai bi ya zamanto ya sani.
Na'am. Ya sani. Na'am.
Yana da uzuri. Amma wanda yake muƙassir shi bai sani ba kuma akwai hanyar da zai bi ya zamanto ya sani.
Ya ƙi bin ita hanyar.
Ya ƙi bi ko kuma misali hujja ya zo masa sai zamanto ya kau da kai.
Na'am.
To wannan zai zamanto kenan baya da uzuri.
Na'am.
Amma in ba haka ne, idan mutum ya yi addininsa gwargwadon abin da ya zo masa, ya yi shi bisa kan yaƙini da kuma ikhlasi, yana da uzuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ma daman hujja bai zo masa ba game da sha'anin Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine a taƙaice.
Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi. To da fatan ɗan uwa da ya turo da wannan saƙo ya ji abin da malam ya ba da amsa.
Insha Allah.
Akramakallah, akwai saƙonni da suka shishigo mana yanzu, so suna da yawa, ba mu sani ba ko lokaci zai ba da damar har a amsa su. To saƙonmu na gaba ya fito daga Muhammad Hadeja, ya ce assalamu alaikum daga Muhammad Bello Hadeja, muna jin daɗin wannan shiri na wato sahihin tarihin Ahlul Baiti alaihi salam, Allah ya saka da alkhairi. To wato tarihin magada annabawa kenan. Na'am. Saƙonmu na gaba kusan wato na biyun ƙarshe shine wanda ya fito daga Zainab Jalingo, ta ce assalamu alaikum, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi daga irin wannan gudunmuwa da kuke bayarwa. Sai Dawud Muhammad ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha, muna godiya da irin ƙoƙarin da ake yi, Allah ya saka muku da alkhairi, a isar mana da saƙon gaisuwa ga babban baƙo, Allah ya saka da alkhairi. To akramakallah, ana nuna mun lokaci gaba ɗaya ya riga ya yi halin nasa. A nan za mu yi bankwana da ku insha Allah, sai Allah ya kai mu mako na gaba mun ƙara zuwa insha Allah. Allah ya saka da alkhairi kuma da irin ba da gudunmuwa da kuka yi mana. Masu kallon mu gaba ɗaya, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar da shirin nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.